Wanda za mu ci mu sha, mu ciyar mu shayar, mu taimaka wa mabukata, kuma ya ba mu ikon cin halal, ya kuma yalwata mana halal ɗin, ya mana arzikin lafiya da za mu rayu mu bauta masa rayuwa ingantacciya, sannan kuma ya raba mu da aikata laifi da zunubai. Insha Allah ta'ala da taimakonsa a za mu tashi ne a yau a darasi na farko a cikin Suratu Luqman alaihi salam. Suratu Luqman mun fara karanta ta a bara, lokaci ya ƙure mana ba mu iya kammala ta ba, muka tsaya a aya ta 12 daidai, wanda kan gaba ne na ƙisar wannan bawan Allah Luqman, wanda daga nan insha Allah za mu tashi wa laqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya buɗe wannan kissa da ambaton wani bawan Allah mai suna Luqman, ana ce da shi Luqman al-Hakim. Walaqad atayna Luqman al-hikmata, Allah ya ce haƙiƙa mun baiwa Luqman hikima, anishkur lillah, Allah ya ce da shi ka gode wa Allah, wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode wa Allah yayi ne dan kansa, wa man kafara, wanda ya butulce wa Ubangiji, kishiyar yi wa Allah shukura da godiya kenan, fa inna Allah ghaniyun hamid, lalle Allah mawadaci ne, hamidun kuma abun godewa ne. Walaqad atayna Luqman al-hikmata, malamai suka ce abin da ake nufi da alhikima shine a nan al'aql, kama Allah yana cewa haƙiƙa mun ba wa Luqman hankali. Alhikima shine al'ilm, kama Allah yana cewa walaqad atayna Luqman al-ilma, mun ba shi ilimi. Daga cikin ma'anar alhikima shine al'amalu bil ilmi alladhi utiya, aiki da ilimin da Allah ya bashi, aiki da ilimin da Allah tabaraka ta'ala ya bashi. Ya bashi hankali, ya bashi ilimi, ya kuma bashi aiki da hankalin da wato da ilimin da ya bashi, duka Allah ya haɗa masa gaba ɗaya a matsayinsa na annabin Allah tabaraka ta'ala, shi annabi Luqman, idan mun ɗauka a fassarar cewa shi ɗin annabi ne, da kuma aiki da ilimin gaba ɗaya. Sannan kuma an fassara alhikima da al'isabatu fil umur, dacewa a cikin al'amura. Shi annabi Luqman ko bawan Allah Luqman, duk abin da yayi yana dacewa da daidai, kamar yadda malaman tafsiri Allah musu rahama suka faɗa. Kenan walaqad atayna Luqman al-hikmata kalma ce mai faɗi da Allah ya dunkule ta akan wani bawa daga cikin bayinsa, ya ba shi hankali shi kadai, ya ba shi ilimi shi kadai, ya ba shi aiki da ilimin shi Luqman, ya kuma ba shi dacewa da daidai. Idan ya yi abu sai ka ga abun yana tafiya akan daidai. To wane ne wannan bawan Allah? Shine Luqman Ibnu Na'ur Ibnu Nahur. Na'ur babansa, Nahur kakansa, ibnu Tarikh, baban kakansa, wanda wannan Tarikh ɗin shine Azara, baban Annabi Ibrahim kenan. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Shi Luqman ɗan gidan ‘yar uwar Annabi Ayyub ne. Annabi Ayyub alayhi salam yana da ‘yar uwarsa, to ‘yar uwar Annabi Ayyuba ita ta haifi Luqman. Imam Muqatil yake cewa a wata riwayar ana cewa ‘yar gidan gwaggwan Annabi Ayyub ne ko innar Annabi Ayyub, ba ɗan gidan ‘yar uwar Annabi Ayyub ba, ‘yar gidan innar Annabi Ayyub, ma'ana yana da alaƙa dai da Annabi Ayyub kamar yadda yake da alaƙa da Annabi Ibrahim. Luqman a zamaninsa alƙali ne, yana da kotu, yana hukunci wa Banu Isra'il. Don haka Allah ya bashi ilimi, ya bashi hankali, ya bashi aiki da ilimin da ya bashi, ya kuma bashi dacewa. Shi Luqman baƙin mutum ne. Daga cikin sana'o'insa akwai kafintanci, kafinta ne. Kana habashiyan najjara, ba habashe ne kuma kafinta, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake faɗa daga riwayar Imam Ahmad a cikin littafinsa Az-Zuhud da Ibn Abi Shayba, duka haka suka ce Luqman baƙin mutum ne, ba habashe kuma kafinta. Wannan yana nuna mana sana'ar kafintanci sana'a ce mai albarka. Sana'ar kafintanci sana'a ce da magabata ma da yawa sun yi ta. An ce shi Annabi Luqman a wata riwaya cewa baki ne daga cikin baƙaƙen mutane na Misra, ƙasar Misra, nan dai Afirka, ƙasar Egypt. Kuma an ce ƙafarsa har faso ma akwai, ba Balarabe ba ne ba, akwai faso irin kafar baƙaƙen mutane, kaga yana faso yana tsagewa, shi ma kafarsa tana yaka, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Munzir suka ruwaito, Allah musu rahama, da Ibn Abi Hatim a cikin tafsiransu. Imam As-Suyuti yana da littafi Ad-Durrul Mansur, shi ma duk ya kawo waɗannan hikayoyi da bayanai akan waye wannan bawan Allah Luqman. Imam Al-Qurtubi shi ma a tafsirinsa yayi magana akan wannan Luqman ɗin, waye shi. Yace shine Luqman ibn Ba'ur ibn Nahur ibn Tarikh. Tarikh ɗin shine Azara, baba Annabi Ibrahim. Anan nayi wannan bayani ne dan a gane waye shi. Duka bayanan malaman nan in kun lura za ku ji duk ba wanda ya ce shi annabi ne. Kuma zance mafi inganci cikin maganganun malamai, Luqmanu ba annabi bane. Luqman ba annabi bane, saɓani yadda wasu suke cewa annabi, amma wani bawan Allah ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ilimi, ya bashi fahimta, ya bashi basira, ya bashi hankali, kuma ga dacewa, in yayi abu sai abun ya dace. Imam Ibn Kasir a cikin littafin tafsirinsa shi ma yayi magana akan waye Luqman. Yace ikhtalafa salafu fi Luqman. Salaf, magabata na ƙwarai, sun yi saɓani waye ne Luqman. Hal kana nabiyan aw abdan salihan min ghairi nubuwatin? Shin annabi ne Luqman ko wani bawan Allah ne daga cikin bayin Allah salihai ba annabi ba? Zance ne guda biyu cikin maganganun malamai. Ibn Kasir ya ce mafi yawan malamai sun rinjayar da cewa Luqman ba annabi ba ne, bawan Allah ne salihi, lam yakun nabiyyan. Sannan ya ta kawo wasu nassoshi da suke nuni cewa lalle Luqman ba annabi ba ne, saboda wannan dalilai na nassoshi da suka gabata. A wasu nassoshin kuma Suka ce kamar annabi ne, to amma kuma dalilan da suke nuna ba annabi ba ne shine yafi inganci, dan akwai magana ta cewa kamar ma bawa ne. To kun ga duk mutumin da yake kad massahu riqqu, in dai akwai nau'i na bauta a ce ya taba zama bawa, to bai zai zama annabi ba sam sam sam. Wannan yanfi kaunuhu nabiyan, zai kore kasancewarsa annabi. Li'anna rusula kanat tub'asu fi ahsabi qaumiha, annabawa ana turo su ne a cikin dangantakan mutanen su, cikin dangantaka. Da haka jumhurul salaf, mafi rinjayen magabatanmu na ƙwarai, sun tafi akan annabi Luqman ba annabi ba ne cikin annabawan Allah. Kawai wanda aka nakalto cikin manya-manyan malamai ya ce Luqman annabi ne shine Imam Ikrima, Allah ya masa rahama. Ikrima shi ma ɗin idan isnadin ya inganta zuwa gare shi. Don haka annabi wannan Luqman ba annabi ba ne cikin annabawan Allah. Allah dai ya ce wa laqad atina Luqman al-hikmata an ishkur lillah. To daga cikin damuwar shine malamai suka ce to ya aka yi shi din ba annabi ba ne kuma Allah ya ce wa laqad ataina, mun bashi. Wannan kalmar ataina din tutlaqu alal wahyi, kamar ana cewa mun yi wahayi wa Luqman, mun bashi hikima. To sai malamai suka ce a'a, kalmar ataina kadai ba ta nuna Luqman annabi ne. In ma wahayi ne aka ce an masa, to ai Allah ya yi wahayi akan abubuwa da yawa a duniya waɗanda kuma ba annabawa ba ne ba. Allah ya yi wa mala'iku wahayi, idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu, a cikin suratul Anfal aya ta 12. Kaga iz yuhi rabbuka ila almala'ika, Allah ya yi wahayi zuwa ga mala'iku. Mala'iku annabawa ne ba annabawa ba ne? Kai Allah ya yi wahayi ga ɗan adam ma ba annabi ba. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin, cikin suratul Qasas aya ta 7. To nan ma mahaifiyar Annabi Musa za a ce annabi ya ce? A'a. Kai Allah ya yi wahayi har wa dabbobi ma. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Kaga Allah yayi wahayi wa kudan zuma fa, dan kudan zuma da ka sani mai kashin zuma a sha, to shi ma Allah ya masa wahayi a cikin suratul Nahl aya ta 68. To sai wani kuma ya ce kudan zuma ma annabi ne? Allah ya ce shedanu ma suna yin wahayi tsakaninsu da junansu, ba wani abu ba ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, a cikin suratul An'am aya ta 121. Allah yana wahayi zuwa ga mutane na alheri masu falala cikin mabiya annabawa, ko da su ba annabawa ba ne. Wa idza awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Duk wannan wahayi ne, kalmar wahayi ne ta yi ta zuwa a cikin Alkur'ani da Allah ya yi wa wasu ba annabawa ba ne ba, kamar yadda a cikin suratu Al-Ma'ida. Don haka a nan abin da mutane muke so su fahimta, walaƙad ataina Luqman al-hikma baya nuna cewa Luqman annabi ne cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba da bayani a wata aya cikin ayoyi kamar da suke suratul Shura dangane da ka'idar wahayi, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasula fayuhiya bi idnihi ma yasha. To wannan wahayi ne na shari'a, wahayi ne na annabta kenan, ba wai wahayi irin na waɗancan da ake ba da labari ba kenan. To walaqad ataina Luqman al-hikmata, al-ita'u a nan ana nufin al-ilhamu ne. Allah ya ce mun yi ilhama wa Luqman, mun ba shi hikima. Aka fassara mana menene ainihin wannan hikima din. Shi Luqman akwai abubuwa da yawa Da aka ruwaito a kansa, a Sa'id bin al-Musayyab shi ma yayi magana akan waye Luqman, yace Luqman fa tela ne ma, mutum ne mai sana'o'i da yawa. A cikin sana'o'insa akwai ɗinki. Kaga wannan yana nuna mana sana'ar ɗinki tana da asali. A samu babban mutum irin waɗannan mutane masu matsayi a ce tela ne, amma fa ba tela irin na wannan zamani mai karya alƙawari ba, ba telan wannan zamani mai cinye yadi ba, ba telan wannan zamani mai express ba. Ka ba da kuɗinka a yi alkawari za a maka ɗinkinka nan da sati ɗaya. In wani ya zo ranar da ake naka sai a ce, "Alhaji, za ka biya express?" Eh, to ka je ka dawo bayan isha'i. Sai a ajiye naka, sai a yi na express. Ba irin wannan telolin ba. Teloli ne masu alkawari, teloli ne masu kulawa. Kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, ya yi aikin kafinta. Ba sai na yi bayani akan saba alkawarin kafintocinmu ba, da kuma da yawa na ha'inci daga cikin ayyukan wasu daga cikin kafintocinmu ba. Ku yi koyi da bayan Allah na ƙwarai irin su Lukman. Idan har sana'arka a matsayinka na kafinta, wannan bawan Allah da ake ta tataɓurza a kansa ma zai iya zama annabi ko ba annabi ba, ya zama kafinta, to kaga ai sana'arka sana'a ce mai girman gaske, bai kamata ka yi wasa da ita ba. Kamar yadda wasu ma suka ce Lukman ɗin nan fa har kiwon dabbobi ma yayi. Mutum ne fa baya wasa da sana'a malam. Yayi ɗinki, yayi kafinta, ya ɗauki sanda ya je jo'aye ya kori dabbobi da tumaki don ya samu abin da zai ce zai sha. Wannan yana nuna mana ashe irin waɗannan bayan Allah na ƙware da yake zaɓa, matsayin da ya ba su baya hana su je su nemi abinci. Da haka aibu ne ga mutane su rinka ganin aibun malamin addini wai an gan shi a kasuwa yana kasa kaya. Amma in kun gan shi ƙofar ɗan siyasa kuma za ku yi mai magana in ya je maula. Da ku ga malaminku a ƙofar ɗan siyasa yana masa maula ko yana masa bambaɗanci, ai gwanda ku ga malaminku a kasuwa ya buɗe shagonsa ko ya kasa kayansa a rana yana sayarwa, lokacin sallah ya zo ya muku limanci ya koma kasuwa. Wallahi shi ya fi masa alkhairi. Ba aibu dan malami ya je gona, ba aibu dan malami ya yi aikin ƙarfi, ba aibu dan malami ya yi aikin gini, ba aibu dan malami ya kasa ya sayar. Annabi Muhammadu ma alaihi salatu wassalam ya je kasuwa har Habasha, ya kasa kaya, ya jira kwastoma ya saya, a sayar a bashi riba, ya soke kuɗinsa, ya kai wa Nana Khadija ta ɗauki riba ta bashi ladan ƙodagonsa. Babu wani aibu dan mutum ya je ya nemi abin da zai nemi rufin asiri. Wannan ta sa kuke sa malaman su ƙi su je su nemi na kansu, su zo suna yin wani abin da za a aibata su ko a soke su ko ana yi da su. Wallahi idan ka ga malaminka yana da sana'a to ka yaba masa. Idan ka ga malaminka yana aikin gwamnati ka girmama shi. In ka ga malaminka yana zuwa gona ka mutunta shi. In ka ga malaminka yana da abin da ya dogara da shi ka mutunta shi, don ku yafi masa mutunci akan ya je ya miƙa hannu yana roƙon wani ya bashi, ma a atahu aw mana'uhu, su bashi ko su hana shi. Yanzu wannan Luqman ne, kun ji har a magana ake ana cewa ko annabi ne ko ba annabi ba, amma kun ji wasu ce kafinta ne, wasu ce kiwon tumaki yake, wasu su ce tela ne, wasu ce kaza. Amma duk da haka ku duba matsayinsa, sai da Allah ya kira sunansa a cikin Alƙur'ani. Ba ruwan Allah, abin da yake gaban Ubangiji shine tsoron Allah da kake da shi ta kawar. Da haka Allah yana iya girma mutum koya yake. Kaji an ce baki ne ma mutumin Habasha, ko kaji an ce mutumin Misira ne ma, dan Afirka ne. Amma yau ga dan Afirka Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Ina waɗanda suke zagin mutum in nan Afirka ne, kamar Larabawa masu ƙabilanci. In kai abu sai a ce uskut Afriqi, ishiru dan Afirka kawai. Wannan kalmar Afirka, Larabawa marasa addini, Larabawa 'yan ƙabilanci sukan zage ka saboda fatar ka baƙi ne, sukan zage ka saboda kai Afirka ne. To ga ba Afirke ɗan Afirka Allah ya kira sunansa a cikin Alƙur'ani. Kaga ashe jahiliya ce da rashin sanin ya kamata a ce mutum ya buɗe baki ya zage ka wai dan kana da baƙin fata. In ba a duniya yanzu idan zaka je aikin hajji sai kai ta zagaye, da wahala kaga baki dan uwanka. In ka zo dawafi za ka yi ta zagaye, Kaga duk duniya ake dawafin. Baƙaƙe jifa jifa ne a duniya, ba mu da yawa. Duk yawanci farare ne. Ba wai Balarabe ne kawai fari ba. Yanzu mutanen Turkey farare ne. Mutanen Indiya akwai farare, akwai baƙaƙe a cikinsu. Mutanen Misir Larabawa ne, farare ne. Mutanen Sudan akwai farare, akwai baƙaƙe. Mutanen Amerika farare, mutanen Ingila farare, mutanen Turawa nan duk yawanci farare ne, duk ƙasashen Turai duk farare ne. To Balarabe ya kamata ya yi alfahari cewa shi fari ne, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi baƙi? Idan fari kake ji da shi kai Balarabe ne, to ga bature ma kafiri Allah ya bashi fari ai. Da haka harkar ba a fata ba take, harkar tana kan tsoron Allah ne. Ina fata ana fahimta. Shi Luqman mutum ne mai hikima ƙwarai da gaske. Wata rana wani ya zo ya same shi ya ce, wai kai kam ba kai ne mutumin nan mai kiwon dabbobi ba? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce da shi, kai to yaya aka ka kai wannan matsayi naka? Ya ce eh haka ne, Allah ya bani wannan matsayi bi sidqil hadis, saboda ina faɗan gaskiya, wa ada'il amana. Ya ce ni mutum ne mai ba da amana, ba na cin amana. Kaji wasu sifofi na Luqman. In dai zai yi magana Luqman to gaskiya yake faɗa, sannan kuma yana ba da amana. Kenan duk wanda yake sunansa Luqman, ba fa Luqman ba fa, Bahaushe ne ke cewa Luqman, ba Luqman ba ne, Luqman ne. Ku duba a cikin Alqur'ani, walaqad ataina Luqman al-hikmata. Kenan kaf ne ba kaf ba ne. In kana so dai kai koyi da wannan bawan Allah, ya kamata ya zama mai gaskiya. Luqman ya kamata ya zama mai riƙon amana, ba mai cin amana ba. Luqman ya kamata ya zama mai hankali. Luqman ya kamata ya zama mai aiki da ilimi. Luqman ya kamata mai kwaɗayin ilimi, dan Luqman ɗinsa na asali duk yana da waɗannan sifofi. Kuma ana sawa mutum suna ne don yayi koyi da mai sunansa. Amma Luqman ya zama ɓarawo, Luqman ya zama ɗan caca, ai abu bai yi ba, zance ya lalace. Luqman ya zama shashasha, a'a bai yi ba. Da haka ai koyi da wannan bawan Allah. Duk wanda ubansa ya sa masa Luqman, so yake yayi koyi da wannan Luqman ɗin da Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani. Kuma ko ba komai ma ka da ƙirji ka ce alhamdulillah kai sunan ka ma Allah ya kira ka a cikin Alƙur'ani. Ina fata ana fahimta. Yace to Allah ya bani wannan matsayi da daraja saboda ina faɗan gaskiya, ina ba da amana, sannan kuma ni bana shiga abin da bai shafe ni ba. Wa tarku ma la ya'nini. Yace duk abin da bai shafe ni ba ni bana shiga, in ji Luqmana. To kaji, kar ka sa baki abin da bai shafe ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Imamu Mujahid ya ce kana abdan aswada azima shafataini mushaqqiqul qadamaini. Shi fa Luqman mutum ne baki mai manya-manyan leɓen baki da kuma diddigensa da kaushi da fasoma. Kaga yadda yake asifa, ga baki ga tsagewar kafa, amma fa Allah ya so shi ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Kai wannan ba Allah ya samu ɗaukaka. Ina fata ana fahimta. To shine Allah ya bashi umarni ya ce kai wa Allah ta'ala godiya, sannan kuma ka ainihin wato a duk wanda ya gode wa Allah yayi dan kansa ne. Aya tana nufin muhimmancin Allah ya baka ni'ima ka gode masa, ya baka lafiya ka gode masa. Menene alamar godiyar Allah? Ka yi wa Allah bauta. Kuma Allah ya nuna a cikin ayan nan duk wanda ya yi wa Allah godiya fa kansa yayi. Kar ka ɗauka kayi wani, wallahi kai zaka ci ribar godiyar. Ina fata ana fahimta. Kai zaka ci ribar wannan ni'ima da wannan alheri da Ubangiji ya baka. Idan kuma baka yi ba, kai wa Allah butulci, ka kauce, to shikenan ka yi wa kanka kuma ka cutar da kanka. Allah madaukin sarki muke roƙo ya ba mu ikon gode masa, ya ba mu ikon biyayya gare shi. Allah ramma, kisar bata ƙare ba. Yanzu ga Luqman din ya zo yana yi wa ɗansa wa'azi. Bari ku ji abin da yake gaya wa ɗansa. Shi ma ɗansa ɗin Allah ya shigo da shi saboda falala. Na'am.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Luqman ya wa'azi wa ɗan shi, ya ajiye ɗansa. Ya bunayya, ya kai ɗana, Ka tuna lokacin da Allah ya ce, ka tuna lokacin da Luqman ya ce wa ɗan shi, ya kai ɗan ɗana, sunan ɗan An'um, kamar yadda malamai suke faɗa, dai da Qur'ani bai faɗi sunan ba. Wasu kuma suka ce sunansa Mishkam. Ya gaya wa ɗan, wa huwa ya'izuhu, yana yi masa wa'azi. A'a, ashe uba yana yi wa ɗansa wa'azi. Ya bunayya la tushrik billah, ya ɗana kar kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne, lalle zalunci ne mai girman gaske. To me hikimar da ta sa Luqman ya kira ɗansa kusa da shi? Malamai suka ce duk inda Allah ya ba wa uba salaha, uba ya zama gyararre, to ya kamata ‘ya'yansa su ma su zama gyararru. Kar ka zama gyararre ‘ya'yanka su zama tambatsatsu. Kar ka zama mutumin kirki ka bar ‘ya'yanka a cikin halaka da tabewa. Kar ka yi haka. Kaga shi da ya zo wa'azi sai ya gayyaci ɗansa, yana masa wa'azi, wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Kuma da ya zo sai ya nemi mafi girman zunubi, shine shirka da Allah, ya ce ka nisance shi, saboda wannan zunubin na shirka shine zunubin da idan mutum ya mutu yana yin sa ba zai shiga aljanna ba. Kaga ashe uban yana son ɗansa. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa ai shirka da shi, yana gafarta duk wani zunubi idan mutum ya mutu yana yi. In dai ba shirka ba ne Allah yana iya yafe maka. Amma duk wanda ya kuskura ya mutu aka kwantar da shi a kabari alhali yana cikin shirka da Allah, to wannan dan wuta ne. Ku masa sallah, kar ku masa sallah, ku neman masa gafara, kar ku neman masa gafara, ku sauke masa Qur'ani, kar ku sauke masa Qur'ani, duk abin da za ku masa, in dai aka kuskure ya mutu yana shirka da Allah, to wannan bawan dan wuta ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa in dai aka mutu ana shirka da shi, amma duk zunubin da ba wannan ba Allah yana iya yafewa, amma wanda ba wannan ba Allah zai iya yin afuwa kai. Da haka sai ya kira ɗansa ya tsoratar da shi shirka. Menene shirka yan uwana? Hada Allah da wani wajen bauta. Hada Allah da wani wajen bauta. Kana bauta wa Allah, kana bauta wa wani Allah. Kana roƙo a wajen Allah, kana roƙon wani Allah. Allah ba a haɗa shi da kowa kwata-kwata, shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma kana ma'ahu min ilahin idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. Bai da wani tare da shi. Masu roƙon kabari suna shirka da Allah, masu bautawa kabari suna shirka da Allah, masu roƙon wani ba Allah ba suna shirka da Allah. Yanzu ku ga abun mamaki abin da ke faruwa a ƙasar nan malam. Wallahi malamai yan bid'a ku ji tsoron Allah akan bid'ar da kuke yi. Malamai yan bid'a ku ji tsoron Allah, ku daina ɗora bayan Allah su ne muku bauta bayan kun mutu. Malaman bid'a abin da kuke yi ilimi ya tabbatar da ɓata ce. Ka duba malam, in malami ya mutu a cikin ƙasashen nan namu na Afirka, yanda ake wa gawarsa kamar ana mata bauta, a kewaye ta ana kiranta ana wuridi, kafin a binne shi a yi ta zikiri. Wa ya sa ku?
Bayan an binne gawar, a yi ta yi, sannan kuma a ƙi binne su a makabartu. Suna kishiyantar annabi saboda an binne manzon Allah a gida. Ba san ba cewa annabi ba kamar kowa ba ne. Sai mutum ya tona rami ko ya sa a tona rami a falonsa a binne shi, ko a je a tona rami a masallacinsa a binne shi. A wayi gari wasu su zo sallah nan da shekaru masu zuwa su ɗauka bautar kabarin ake yi. A wayi gari shekaru su je su dawo, wasu rinka zuwa gurin. A hotuna gashi nan suna ma faɗa abun da wani a falonsa saboda mutane su rinka zuwa. Su rinka zuwa, ka ɗauki bidiyon, ka ɗauki hoton abin da suke faɗa ka gani, shirka ce ƙarara. Da haka dole ne malamai na sunna masu da'awa akan tauhidi su yawaita bayani akan tauhidi, kuma su tsoratar da jahilai wajen runguman kabarin wani daga cikin bayin Allah. Duk salahar mutum bai kai annabi ai. Manzo Allah ma ba a bautar kabarinsa. Manzo Allah ce la tattakhidu qabri ida, la tattakhidu qabri wasanan yu'bad. Kar ku riki kabari na ya zama idi, kar ku mai da kabari na ya zama wani gunki abun bauta. Menene idi? Wani wuri da za a rinka zuwa masa duk sati ko duk wata ko duk wata biyu ko duk shekara ko duk kaza, a sa mai wani lokaci kayyadadde da za a rinka zuwa. Annabi ya ce kar ku mai da kabari na ya zama gunki abun bauta. Amma yau mutanen mu saboda jahilci sai su je gindin kabari suna roƙon haihuwa. A je gindin kaburka irin waɗannan malamai ana neman aljanna, ana neman albarkarsu. Ai ta kawo hikayoyi na ƙarya wanda duk mai hankali idan ya ji ma sai ya fashe da dariya. Za ga wata magana in ana faɗa ma 'yan kwamedi ɗaukowa suke sai su sa alamar dariya, suna ta ihu suna ta dariya. Saboda me? Zamani ya zo da waɗannan maganganun hankali ba zai ɗauka ba. Da haka duk wanda ya mutu a kai shi makabarta a binne shi a cikin musulmi. Wataƙila ya samu dacewar addu'o'in da mutane za su rinka zuwa suna yi masa addu'a a cikin musulmi gaba ɗaya, a makabartar musulmi gaba ɗaya. To amma ana yin wannan saboda manufofi da yawa, ko don a bauta masa, ko kuma a mai da kabarinsa ya zama kasuwa. Alal aƙalli idan mutum ya zo ziyara ya ajiye ɗan abin sadaka, kaga magada sun samu abin sadaka. Wannan haram ne, wannan bid'a ne, kuma yana iya jawowa shirka, bautar wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Da haka duk irin kabarrukan malamai ko wasu manyan mutane da aka binne su a cikin gidajensu, wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ya kamata a yi ƙoƙari a dakatar da wannan abun. Ba abun ƙwarai ba ne, ba kuma abun kirki ba ne, kuma zai iya jawo masifa wa wanda yake cikin kabarin. Saboda alƙalli a tambaye shi a ce kai ka ce mutane su yi maka wannan? Ko kukan mutuwa fa ake mutum, wayyo Allah wane mun shiga uku, wane danga ta faɗi, wane kaza kaza. Ya zo a riwaya cewa mala'iku za su tashe shi suna zungurarsa. Kai ne wannan? Wannan abin da ake faɗa kai haka kake? Kai ka ce wa mutane su yi wannan abin? Kun ga ai kun jefa mamacin ku cikin tashin hankali. Da aka bautar kabari, kwalliya wa kabari, gina wa kabari ɗaki, a yi masa wata ƙubba, a yi masa kwalliya, a sa masa wuta, a lulluɓe shi ko da zinare ko wani abu makamancin zinare, ko a sa masa kayan ado da wutace kala-kala, a yi shimfiɗoɗi na alfarma a jikin kabari, a sa masa tile, a sa air condition duk a jikin kabari, a sa fankoki, a sa wuta, ana ɗaukan hoto, ana bidiyo, ga kabarin wani. Duk wannan bidiyoyi ne gaba ɗaya, ba addini ba ne. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah su gyara. Shi yasa Luqman ya ce wa ɗansa, kar ka yi shirka da Allah. Wai me yasa mushrikai suka halaka? Saboda suna bauta gumaka. Lata da Uzza da Manata da Thalithatul Ukhra ɗin nan fa duk mutanen kirki ne a da. Haka ya zo a riwaya. Mutanen kirki ne salihai. Bayan sun mutu aka yi mutum mutumin su. Shi yasa yanzu ma muke ce muku, ku daina ɗaukan mutanen kirki kuna gina kaburrukan su, kuna yin hotunan su, kuna liƙewa. A liƙe hoton malami a key holder haram ne. Liƙe hoton malami a jikin hoto ko a jikin wani katanga haram ne. A sa shi a wurin sallah, wani ma har a gaban sallah ake sa shi, a gaba ba na alƙibla, haram ne.
A zo a ƙayata kabarinsa sama da kabarin kowa. Ba mamaki kabarin talakawan da kuka ƙi ku kai shi can, a ciki akwai wanda ya fi shi tsoron Allah ba. Ba mamaki. Kuma ku lura da kuskure. Yanzu idan ka kai mamacinka, ko malami ne babanka, ko mun girman malantarsa, da ka bar shi a gidanku sai wane da wane ne za su zo mai ziyara, wane da wane ma za su zo, ba a san tsoron Allahnsu ba. Ba gwanda ka kai shi makabartar musulmi ta gari ba, ta yadda duk wanda ya zo aka binne wani za a shiga ya addu'a, an yi wa mutane addu'a, shi ma naka ya shiga. Ba ku lura da wannan falala ba? Ka duba yadda shaidan ya haramta musu falala, sai kuka ɗauke na kuka sa shi a cikin abin nan, kuka sa shi a ɗaki. Wani ma falansa aka samu, cikin falansa kawai aka farke, aka ɗebe kujerun kawai, a tsakiyar falansa kawai aka sa kabarinsa, aka kewaye. A yi ta ƙarya, ai wani jikan Annabi Muhammadu ne. To a ina zama jikan Annabi Muhammadu? A ina? Mutane, karku mai mutane kawai. A in jikan Annabi ne shi, me yasa yana rayuwarsa bai yi abin da Annabi ya ce a yi ba? Mutumin da gaba ɗaya rayuwarsa ya rayu ne yana kishiyanta sunnan Annabi, balma yana cikin na gaba gaba wajen zagin sunnan Annabi da faɗa da sunnan Annabi, a zo abin da shi a ce jikan Annabi ne. To me zai masa dan ya zama jikan Annabi bai bi Annabi ba? Ko ba ku ji ba? Idan mutum ya zama jikan Annabi kuma yayi fito na fito da sunnan Annabi, jikan nasa ya masa amfani? Bai masa amfani ba. Da haka ku gane, inna shirka la zulmun azim. Ga wata wasiya ta gaba, me ya faru? Allah ya ce, me Allah ya ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ci gaba da cewa wasainal insan, mun yi wasiya wa al-insan. Al-insan ana nufin mutum, an gane ko? Duk wani dan adam da gani, Allah ya masa wasiya bi walidaihi, dangane da iyayensa. Wasiyar me? Ya kyautata musu. Saboda mahaifiyarsa, hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mahaifiyarsa ita ce sababin zuwansa duniya. Duk wanda ya zama sababin zuwanka duniya ya kamata ka mutunta shi. Duk wanda ya zama sababin zuwanka duniya ya kamata ka girmama shi. Wannan tsohuwar taka, wannan mamar taka, wannan dattijuwar, wannan wanda ba ta da zanin kirki, wannan ba ta da kaza ɗin kaza, wannan ɗin dai ita ce dalilin zuwanka duniya har Allah ya kai ka matsayin da ka samu matsayi. In kana da hankali, baka zama dabba ba, bai kamata ka wulaƙanta uwarka ba, bai kamata ka tozanta uwarka ba. Abun bakin ciki, wasu suka ga Allah ya hore musu, suna da abun duniya, amma iyayensu suna wayyo Allah, sun shiga uku da su. Kayi asara, dukiyarka ta zama ta banza, ta zama mara albarka, ta zama mara alheri. Haka za ka zama Abdul dinar, Abdul dirham, Abdul kaza. Ka tara duk bai ma ka amfani ba, dan duk wanda ya samu abin duniya bai amfanar da iyayensa ba, wallahi sunan rayuwarsa asara. Shi yasa Allah ya kama mana hujja anan. Ka duba mahaifiyarka, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Abdullahi dan Abbas yace shiddatun ba'da shidda. Tsohuwarsa ta ɗauke shi tsanani cikin tsanani, kunci cikin kunci. Dahak yace dafan ala daf, hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, ay hamalatu ummuhu dafan ala daf, rauni bisa rauni. Daful haml, in ta ɗauki ciki tana cikin rauni. Duk matar da ta ɗau ciki, rauni ya kama ta saboda cikin nan da ta ɗauka. Lokacin naƙuda daf, cikin ta yi ta murɗewa malam, ta faɗi ƙasa, ta yi ta birgima saboda a haife ka, duk ka manta. Walwadu daf, daful wada, rauni a wajen haihuwa. Duk matar da ta tsuguna ta haihu, tana gama haihuwan nan, yadda ka san an cire lakar jikinta, wallahi sai an ɗaga ta, gadon sai an tashe ta, ta taka ta canja gadon da za ta kwanta, wallahi sai an riƙe ta saboda kai.
Ina so ka lura raunin da ta samu wajen ɗaukan cikinka tun kana wata 1, wata 2 rauni, wata 3 rauni, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ɗan adam wata 9 yake a cikin cikin tsohuwarsa. Mahaifiyar nan taka tana ɗauke da kai, duk yanzu ka manta saboda ka fi ta tsawo, ka fi ta ƙiba, ka je ka yi aure, ka auro jajayen mata ka ajiye a gidanka, ka yi ƙaton gida, ka manta uwarka. Kana cin abinci mai kyau, uwarka tana fama da tuwon dawa da miyar kuka. Ka ji tsoron Allah wallahi. Kana saka rigar da kaga dama, matarka tana yanka shadda da atamfa da lesin da ta ga dama, amma tsohuwarka tana nan tana rayuwa akan atamfa sadaka. Sai wani dan uwanta ya aiko mata, kaifa me amfaninka? Ka hau jirgi ka tafi, uwarka tana cikin talauci. Ka tafi ƙasa kaza, uwarka tana cikin matsi. Kana cikin rayuwa wacce take mai daɗi da yalwa, amma tsohuwarka kuma fa tana cikin wayo Allah ta shiga uku. Mahaifiyarka ba ta da zanin da za ta je unguwa, mahaifiyarka ba ta da suturar da za ta je gidan ta'aziyya, mahaifiyarka idan ana taro ba ta da tsumman da za ta saka, in ta yi baƙi ba ta da abin da za ta fuskanci baƙi. Kai kuma kana nan kana hidima wa mahaifiyar wani. Ai ɗan arziki, ɗa mai albarka, ɗan alheri, in dai ya samu dukiya, wanda zai fara cin moriyar dukiyarsa uwarsa. Hankali ma bai nuna ma wai ka wulaƙanta iyayenka ba, duk abin da ka samu kuwa. To amma kash, dukiyar ba ita bace rabo. Wallahi wallahi Allah yana iya baka dukiya kuma ka zama marar rabo. Ya tara ma ka fi kowa a garinku amma baka da rabo. Na rantse muku da Allah ɗaya, Ƙur'ani ne a nan gabana, duk wanda yake da dukiya uwarsa tana Allah wadare da shi fa ba zai rabauta ba. Kuma koda kuna gaishe shi a gari, kuma koda kuna mutunta shi a gari, bai da wani nauyi, tsimma ya fi shi kima da daraja, kuma ba kowa ba ne shi. Kuma ku zuba ido ku ga ƙarshen sa. Ai taimai addu'a Allah ba shi ikon kyautata. Da haka baka makara ba, kai maza ka je ka nemi tsohuwarka ka taimaka mata, ka taimaki babanka, dan su ne sababin zuwanka duniya. Ka ci ka more ka yalwata, amma iyayenka su samu yalwa. Haka suka ce da'af ala da'af, shidda ba da shidda. Allah ya ce wa fisaluhu fi amain. Yayan ɗan adam, yayan al'insan ɗin nan sai an yi shekara 2. Fisaluhu fitamuhu, yaye shi. Bayan kayi wata 9 a cikin ciki, kana shan mama, ai kana cin abincin cikinta. Mafi tsadar abu idan ta ci, kai ake tattarewa a tura maka don ka cika girma a cikin ciki. Kai fitsari a cikin cikin tsohuwarka, kai kashi a cikin cikin tsohuwarka, kai juyi. Idan kai juyi sai ta ce wayyo ciki na, kai kuma wai ka ji daɗi. In jariri ya canja kwanciya ya gaji ya yi juyi, to ranar uwarsa sai ta je asibiti. Jin daɗin ka shi kuma shine wahalanta, duk ka manta. Saboda kawai ka samu mulki, kana shan giyar mulki, giya ta mulki ko giyar kuɗi, kuma ba mutane suna kallon ka alaji. Kowa an san uwarsa, an san ubarsa, kuma kowa ana ganin tasarrufinsa da iyayensa. Ba sai an faɗa ba, an ji, kowa an sani yaya kake da iyayenka. Kamar ka gyara. Ta zo tana baka nono shekara 2. A ƙa'idar yaye, uwa shekara 2 za ta ba wa yaro nono. Nonon nan fa abu mai tsada ne a jikinta, abincin da ta ci za a tace a tace a mai da shi ruwan nono. Wannan ruwan nonon shine tuwonka, shine namanka, shine shinkafarka, shine taliyarka, shine kunun zaƙinka, shine zoɓorodanka. Duk abin da ta ci sai an tsakuro maka a ciki an maida maka shi ruwan nono. Ta shekara 2 tana baka, ta kwana da yunwa, kai kuma ka kwana ƙoshe. Ka hana ta azumi saboda tana baka nono ka sha. Yau da yake ɗan banza ne kai, ga uwarka ba ta iya azumi amma ba ka iya fidda mata zakkar fidda kai ko zakkar kono ko zakkar biyan azumi ba ka iyawa. Ko baka gane ba ne?
Ka sha nononta lokacin da kake jariri, ta ƙi yin azumi saboda ta shayar da kai. Yanzu tsufa ya sa ba za ta iya azumi ba, kai kuma ka girma kana da wadata, mahaifiyarka ba ta iya azumi, amma ba ka iya siyo kwanon shinkafa da za ka bayar ta ciyar da miskini saboda ba ta iya yin azumi, ba za ka iya ba. Wallahi akwai iyayen da 'ya'yansu ba sa iya ba su abin da za su ciyar azumi saboda suna ciwo. Hajiya, ba ki san halin da ake ciki ba ne, ni ma wallahi ta kaina nake, ni ba hajiya al'amuran nan kaza kaza. Subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Allah kiyaye. Ai ka ji dai kissan Luqman ake baka labari ko ka ji dai Allah ya ambace shi Alqur'ani, mutum ne mai daraja mai kima ko? To ya samu daraja da kima ne saboda ya bi iyayensa. Kuma kaga abin da yake gaya wa ɗansa. Allah ya ce ai yayin yaro fi ne a bashi nono ya sha ya ƙoshi. A wata riwayar Allah ya ce liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake so ya cika yayi. Da haka ɗan da aka bashi nono shekara 2 tas, to wannan shine ya samu cikakken yayi, wanda ya halatta a yaye yaro ƙasa da shekara 2. In yayi yanayi ma za a iya yaye shi ma shekara 1 ko ƙasa shekara 1, ya danganta ga larura da uzuri. Allah ya ce anishkurli, ka gode mini. Kaji? Allah ya sake dawowa ya ce a gode masa. Yanzu Allah sai an maka wa'azi ka gode masa? Bayan arzikin da ya maka sai an maka wa'azi ka gode wa Allah? To sai Allah ya rufe ya ce wali walidayka, ka gode wa iyayenka, ka gode wa babanka, ka gode wa mamanka. Ilayyal masir, makoma tana gare ni. Ilayyal marja, duk ƙarshen tika tika tik, ka gode min, ka gode wa iyayenka, kuma ka sani wurina za ka dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai suka ce yana daga cikin godiyar Allah yin salloli guda 5 a cikin jam'i kuma akan lokaci. Zan maimaita. Anishkurli da Allah ya ce ka yi mini godiya, cikin yi wa Allah godiya daurewa a rinka yin salloli guda 5 a kan lokaci kuma a cikin jam'i. Haka Sufyan ibn Uyayna ya faɗa. Man salla salawatul khams faqad shakara Allah. Duk wanda ya salloli guda 5 a cikin jam'i to ya gode wa Allah. Yaya ake yi wa iyaye godiya? Daga cikin yi wa iyaye godiya shine yi musu addu'a. Duk salloli 5 kai wa iyayenka addu'a. Kaji ba kana yi da asuba sai kai baban. Kamar Allah idan aka kauce musu kuma a game da azabar Allah, wanda yake neman yafiya da Ubangiji to ya je ya bi iyayensa. Wanda yake neman albarkar kasuwancinsa ya je ya kyautata wa iyayensa. Wanda yake neman albarkar iliminsa ya je ya bi iyayensa. Wanda yake neman buɗi a siyasarsa to ya kyautata wa uwarsa. Wani wai ya fito neman zaɓe, sai aka ba da labari ai uwarsa tana can tana fama da wahala. Can kuma ya fito ya hau kan drum yana ta rantsuwa yana ce Allah na muku alƙawari zan muku kaza. Wani ya ce ƙarya yake wallahi, ga can tsohuwarsa a cikin tsumma ba abin da ya iya mata. Kaga ai ƙarya ne, ba za a samu albarka ba. Ku kyautata wa iyayenku, ku samu buɗi duniya da lahira. Ku faranta wa iyayenku, Allah ya muku haske a nan duniya kuma ku ga haske a cikin kabarinku, kuma ku ga haske yawmul qiyamati. To amma duk da haka iyaye ba su da hakkin su sa kuma ka saba wa Allah. Allah rama mai Allah ya ce akan haka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
An gaishe ka arama.
Allah ya ce iyayen nan duk falalar da aka gaya maka a kansu, idan har iyayen nan za su yi kwaɗayi su sa su kwaɗayin su sa kai shirka da Allah, shine wa in jahadaka, ai wa in harasa ko Harisa, idan suka yi kwaɗayi suka nuna cewa kai shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma suka matsanta cewa sai ka yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, shine wa in jahadaka ala an tushrika bi, kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da ilimi, fala tuti'huma, Allah ce kada kai musu da'a. Babbar magana kenan. Duk da falalarsu, duk da matsayinsu, duk da ɗaukakansu, inda za su ce kai shirka da Allah, Allah ce kakka musu da'a. Ashe iyayen ma ba wai kai tsaye komai da komai ake musu biyayya ba, a'a, in suka zo da saban Allah suka ce sai an saba Ubangiji, to kar a musu da'a. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su, ka sahibance su, ka rayu da su a cikin duniya ma'rufa, ana nufin bil ma'ruf, wato bil birri was silati, kai musu da'a, ka sada zumuncin su, wal ishratil jamila, kai kyakkyawan zamantakewa da iyayenka. Wattabi' sabila man anaba ilai, ka bi hanyar wanda i koma zuwa gare ni. Abinda ake nufi, ka bi addinin man aqbala wato ilayya ko ila ta'ati, ka bi addinin wanda ya fuskance ni da yi masa da'a, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wattabi sabila man anaba ilayya, ana nufin ka bi addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ata daga Ibnu Abbas suka ce a abin da ake nufi nan sayyidina Abubakar ne. Wattabi sabila man anaba ilayya, ana nufin ka bi hanyar sayyidina Abubakar. Allahu akbar. Ka duba matsayi da Abubakar ya samu, ya kai ga Allah ya ambata a cikin Alkurani a yi masa da'a bi shi. Wadalika abin da ya faru shine lokacin da annabi Abubakar ya musulunta, Sayyidina Usman ya zo wajensa, da sayyidina Talha ya zo wajensa, da Zubair bin al-Awwam shi ma ya zo gurinsa, da Sa'd bin Abi Waqqas shi ma ya zo wurinsa, Abdurrahman ibn Auf, duka waɗannan gaba ɗaya al-asharatu mubashirin bil janna sun zo gurin sayyidina Abubakar lokacin da Abubakar ya fara musulunta. Sai suka ce da shi, mun ji labarin wani bawan Allah ya fito ana ce da shi Muhammadu, saddaqta bihi, ka gaskata shi, ka yi imani da shi? Abubakar ce ƙwarai kuwa, na gaskata Muhammadu kuma na yi imani da Muhammadu. Huwa sadiqul masduq, wanda Allah mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne. Fa aminu bihi, ku je ku yi imani da shi kuma. Waɗannan mutanen gaba ɗaya, da Usmanu da Talha da Zubair bin Awwam da Sa'ad bin Abi Waqqas, duka waɗannan gaba ɗaya cikin asharatul mubashirin bil janna ɗin nan gaba ɗaya ta hanyar Abubakar suka shiga musulunci. To shine wattabi sabila man anaba ilayya. Abubakar shi kai ku zo ma mu tafi mu je gurin Muhammadu. Ya ɗauke su kai su gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Rasulullahi ga sunan, ya ce ku musulunta. Gaba ɗayan suka ɗauki kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Waɗannan kuma abun mamaki malam, su ne mutanen farko da suka fara shiga musulunci, su ne mutanen farko da suka kwankwasa ƙofar musulunci. Sun musulunta ne bi irshadi Abi Bakarin, da nusantarwar sayyidina Abubakar. Haka ya zo a cikin sira ta Ibn Hisham da kuma wasu riwayoyi. Lalle Abubakar ya cancanta a yaba masa, da haka shi yasa wasu malamai suka ce wattabi sabila man anaba ilayya, ana nufin Abubakar Siddiq ne, ka bi hanyar sayyidina Abubakar. Kaga wannan ya nuna duk wanda yake zagin Abubakar bai da rabo, wanda yake zagin Abubakar ya taɓe, mai zagin Abubakar ya halaka, mai zagin Abubakar bai aiki da Qur'ani ba, mai zagin Abubakar bai aiki da tafsirin malamai ba. Abubakar matsayinsa ya kai, shi sa manzo Allah yake cewa law wuzina imanu Abi Bakrin, da za a auna imanin sayyidina Abubakar a sa shi fi kiffatin, a tafi ɗaya, sannan a ɗauko imanin sa'irul khalqi, sauran halitta, fi kiffatin, a tafi guda. Manzo Allah ce wallahi la rajaha imanu Abi Bakrin, wallahi imanin Abubakar sai ya rinjaya. Duk duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai Abubakar. Duk duniya Ba wani mai daraja da Allah ya bashi daraja bayan annabi irin Sayyidina Abubakar. Shine na biyu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine saniya snaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Da haka wattabi sabila man anaba ilayya ana nufin Abubakar As-Siddiq ne. Wasu malaman suka ce wannan aya ko guda biyun nan gaba ɗaya sun sauka ne akan Sa'ad bin Abi Waqqas da shi da mahaifiyarsa, kamar yadda muka karanta kisar a baya. Wasu kuma malaman suka ce ayoyin suna magana ne akan dukkan mutane gabaki ɗaya. Alaramma, ɗan ƙarasa mana me Luqman ya ce waɗannan nasa. Mu je.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Haka.
إن الله لطيف خبير.
Sai ce.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Haka.
إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Kasancewa ba mu fara karatu da wuri ba, za mu dakata a nan insha Allah saboda ƙurewar lokaci, sai gobe kuma sai mu ɗora a cikin wannan kisa ta wannan aya. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Allah muna roƙonka da kyawawan sunannakinka waɗanda idan an roƙe ka kake amsawa. Allah ka karɓi azuminmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka sa aljanna makomarmu, ka ji ƙan iyayenmu, ka sa mu gama duniya lafiya. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya Allah muna sa ta addu'a a cikin wannan azumi, muna sa ta addu'a a wannan lokaci mai tsada. Allah duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa kansa. Duk wanda yake gayyato mana alkhairi, Allah ka haɗa mu da alkhairin, musamman a jihohinmu na arewa. Allah ka san me suke ƙulla mana, Allah kakka ba su nasara, Allah kada ka ba su iko, Allah kai mana taimako, kai mana agaji. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.